A labaran za ku ji cewa ƙungiyar Yarbawa Zalla ta Afenifere ta nemi Tinubu da ya shawo kan tsadar rayuwa da rashin tsaro da ake fama a ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta ware kimanin naira biliyan 30 domin ganin bayan matsalar tsaro. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa dubban 'yan Isra'ila na zanga-zangar ƙyamar Firayim Minista Netanyahu. Muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda aka hangi wani faifan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na intanet da ke nuna 'yan bindiga suna iƙirarin ƙwace motocin yaƙi na rundunar sojin ƙasar nan.
Duk wanda yake aikata laifin nan an san shi, an san wane ne, an san inda yake, ba ɓoye ba ne. Domin mai aikata laifin can baya yin laifin shi kaɗai sai da gudunmuwar wani. To in dai da gaske ake yi, to dole a nemi hanyar da za a bi a murƙushe da kuma ɗaukar matakin doka akan wanda yake ba da gudunmuwa wajen mai laifin yana aikata laifin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin, 2 ga watan Satumbar shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Ƙungiyar Yarbawa Zalla ta Afenifere ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tashi tsaye don ceto ƙasar nan da al'ummata daga durƙushewa gaba ɗaya. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta game da ɓarnatar da dukiyar ƙasar nan a yayin da rayuwar al'ummar ƙasar nan ke ƙara taɓarɓarewa tun bayan hawan mulkin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar Oladipo Olatunde da mataimakin sakataren na ƙungiyar Alade Rotimi John suka fitar, sun ce halin da ake ciki ya jefa ƙasar nan cikin wani yanayi na tsaka mai wuya da ruɗani. Ƙungiyar ta ce waɗannan matsalolin sun ƙara ta'azzara halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki idan aka kwatanta da na baya. Ta nuna damuwa kan irin riƙon sakainar kashi da halin ko-in-kula da rashin hangen nesa da gwamnatin Tinubu ke dangane da irin illar da ke tattare da manufofin gwamnatin. Ƙungiyar dai ta yi zargin cewa akwai rashin sanin ya kamata kan yadda ake barin talakawan ƙasar nan cikin ƙunci da kuma matsalolin tafiyar da al'amuran mulkin ƙasar nan ba tare da bin ƙa'ida ba. Mataimakin gwamnan jihar Taraba Aminu Alƙali ya sanar da cewa jihar na ƙara faɗaɗa hanyoyin agazawa mutane domin ganin tallafin da jihar ke badawa ya isa ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Aminu Alƙali ya kuma yi nuni da cewa gwamnatin jihar na da matuƙar sha'awar ganin ta rage wa marasa galihu wahalhalun da ake fuskanta ta hanyar bayar da tallafi ga mabuƙata. Mataimakin gwamna ya bayyana haka ne a ƙarshen mako a Jalingo, babban birnin jihar, a lokacin da yake raba mutane aƙalla 10,409 naira miliyan 524. Haka zalika alƙalin ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa idan aka yi la'akari da yadda gwamnatin jihar ta mayar da hankali wajen yaƙar talauci, nan ba da daɗewa ba Taraba za ta fice daga cikin jerin jihohin da ke da marasa galihu. Ya kuma buƙaci waɗanda suka amfana da su yi amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata. Kwamishinan tsaro na jihar Katsina Nasiru Ɗanmusa ya ce gwamnatin jihar ta ware sama da naira biliyan 30 domin yaƙi da rashin tsaro a faɗin jihar. Kwamishina a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar ya bayyana cewa ware waɗannan maƙudan kuɗaɗen na daga cikin jajircewar gwamna Dikko Radda na yaƙi da rashin tsaro da kuma maido da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar. A cewar kwamishinan, an ware maƙudan kuɗaɗen ne domin baiwa jami'an tsaro kayan aiki da inganta ayyukan leƙen asiri da kuma tallafawa ayyukan da suka shafi al'umma da nufin hana aikata laifuka. Hakanan kuma kwamishinan ya bayyana wasu cewa matakan da ake ɗauka a jihar suna haifar da sakamako mai kyau tare da raguwar ta'annatin ayyukan 'yan fashi da sauran ayyukan laifi. A kwana-kwanan nan ne dai wani bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na intanet da ke nuna 'yan bindiga suna iƙirarin ƙwace motocin yaƙi na rundunar sojin ƙasar nan. Lamarin da ma'aikatan tsaron ƙasar nan ta musanta tare da iƙirarin cewa motar yaƙin ta maƙale ne a cikin laka a garin Kwashabawa da ke yankin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Dubban 'yan ƙasar nan dai sun tofa albarkacin bakinsu tare da nuna shakku da kuma gazawar jami'an tsaron ƙasar nan tun bayan da wannan lamarin ya ɓulla, kuma da furucin babban hafsan sojin ƙasar nan da kuma ƙaramin ministan ƙasar nan na cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan, da kuma iƙirarin da ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Matawalle ya yi na cewa da shi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan za su tare a jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron ƙasar nan har sai sun fafataki 'yan bindiga da suka addabi jihohin arewa maso yamma. Abin tambaya a nan shine, shin hakan mai yiwuwa ne? Dr. Yahuza Ahmad Getso, mai sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar nan, ya ce.
Wannan abu ne mai matuƙar yiwuwa kuma mai sauƙin faruwa. Domin idan gwamnati za ta ɗauki matakai guda shida, za a iya kaiwa ga gaci kuma za a iya samun nasara. Na farko, kullum ina faɗa ina maimaita, kuma har yanzu shine matsayina har gobe. Duk wanda yake aikata laifin nan an san shi, an san wane ne, an san inda yake, ba ɓoye ba ne. Domin mai aikata laifin can baya yin laifin shi kaɗai sai da gudunmuwar wani. To in dai da gaske ake yi, to dole a nemi hanyar da za a bi a murƙushe da kuma ɗaukar matakin doka akan wanda yake ba da gudunmuwa wajen mai laifin yana aikata laifin. Dole ne a tashi tsaye a ɗauki ma'aikata wadatattu waɗanda za su yi aiki.
Samar da yanayin da zai inganta lafiya da walwalar ma'aikatan da suke aiki na tsaro domin su ƙarfafa akan yin abin da ya kamata, domin a baya sun sha ganin ana halaka 'yan uwansu kuma iyalansu suna ta gayyara, don haka suna jimami da tunanin menene makomarsu. Dole ne a samar da yanayi wanda zai ba da damar al'umma da jami'an tsaro mu'amala a tsakaninsu ta inganta. Al'umma ta daina jin tsoron cewar in ta ba da bayanai na tsaro za a iya zuwa a kama mutum ko a halaka shi ko a ɗauki mataki akan 'yan uwan shi ko wani abu mai kama da haka. Yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kuma tabbatar da cewar an samar da tsarin da ake cewa SWOT analysis, inda za a rinka auna nauyi da nasarar da aka samu, a duba ƙalubalen da ake da shi, a duba damammakin da ake da su, sannan a duba menene yake kawo barazana akan ƙoƙarin da gwamnati take yi na yau da gobe. Ai daƙile matsalar rashin zaman lafiya a yankin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Niger da Kaduna da dukkanin guraren da ake da matsaloli hatta gabas ta maso yamma ba wani abu ne mai wahala ba, wani abu ne da in an so za a yi shi kuma za a iya kaiwa ga gaci. Kuma na da tabbacin cewar shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa da abokan aikin shi na sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa da sauran jami'an hukumomin tsaro da ake da su, muna da ƙwararrun jami'an tsaro waɗanda suke iyawa wanda za su iya ba da damar da za a kai ga gaci kuma a samu nasara kuma a yi abin da ya kamata.
Tuma da lagai da Dr. Yahuza Ahmad Getso. Da ƙetare, dubban 'yan Isra'ila ne ke zanga-zanga a wajen ofishin Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu a birnin Kudus. Suna bayyana shi a matsayin mai kisan kai bayan da sojojin Isra'ila suka gano gawarwakin mutum shida da aka yi garkuwa da su a kudancin Gaza. Sojojin sun ce Hamas ce ta kashe su. Ana kuma gudanar da wasu manyan zanga-zangar a faɗin Isra'ila yayin da babban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta yi kira da a gudanar da yajin aikin gama gari a yau Litinin, a wani yunƙuri na tilastawa gwamnatin ƙasar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya ce a maimakon a samu yarjejeniyar tsagaita wuta, sai gashi Isra'ilawa na samun gawarwakin 'yan uwansu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere ta nemi Tinubu da ya shawo kan tsadar rayuwa da rashin tsaro. A kuma labaran kun ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta ware naira biliyan 30 domin ganin bayan matsalar tsaro. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa dubban 'yan Isra'ila na zanga-zangar ƙyamar Firayim Minista Netanyahu. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shiryenmu, rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.